Idan dai masu kallo da saurare kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, mun kawo muku rahotanni daban-daban daga jihar Kano, yadda rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano din ke ƙoƙarin tsaftace jihar Kano wurin yakan 'yan ta'adda da sara suka, ɓarayin waya, masu garkuwa da mutane da dai sauransu. To a makon da ya gabata, rundunar 'yan sandan na jihar Kano sun yi nasarar tattaro matasa sama da 120 waɗanda suka shahara ɓangaren ƙwacen waya da sata a na'ura mai ƙwaƙwalwa da waɗanda ke amfani da kayan mata sima al'umma fashi da dai sauransu. Shirin Gari Ya Waye mun garzaya jihar Kano ɗin, ga yadda muka zanta da wasu daga cikin waɗannan ɓata gari.
Usman Sale.
Me a jikinka?
Hijabi.
To ya ka yi zo gurinka?
Shi muke sawa a matasanmu za a yi wasa ko za a je wani gurin taro, muna sa hijabi.
To yanzu me kai?
Mun anshi mashin.
Na?
Mun anshi mashin.
Kai? Da me, wani makami kai amfani da shi?
Sanda.
To an sake nan ko fashi?
Fashi.
A ina ne kuka yi?
A Madaɗi.
Na?
Ƙasan Madaɗi.
Ka kai shekara nawa kana irin wannan fashi da wannan siga?
Ban taɓa yi
To kai me kai ka sanya hijabi har ka fito fashi da shi?
Haka muke mu, ba wai lallai za ka wani abu za ka sa hijabi. Matasan mu samu lokacin haka ake, idan za a je gurin wasa ko kuma wani gurin taro dai haka ana sa hijabi.
Me sunanka?
Nura, a dai suna ne aka yi wa yalo da wuri. A baya ne aka buga mu.
A baya me ya muku yalo din?
Abin da yalla dai so aka ɗauke shi.
Muhammad Gwani Ali, ƙwace na yi.
Da me?
Da Switzerland.
Me Switzerland?
Adda.
Kwashen me kai?
Waya. Ni ina shan taba sai sigari.
Ibrahim Abdullahi. Ina shan sigari, ina shan taba.
To, me kai aka kamo ka?
Mun dawo daga gurin fati ne sai na fita zigi jakar wata.
Eh.
Shi ne kawai.
Wane makami ka riƙe?
Wannan adda ce.
Ka fusga ko kai fashi?
A fusga ne.
Da adda.
Ibrahim Muhammad, mata ce da daddare su uku suna tafiya. Na zare wuƙa zan karɓi musu waya. To, da jaririn ta suka fara biya, amma ban caka musu wuƙa, ban je kuwa ciwo bare ƴan kwamiti suka kama ni, aka kama.
Bayan kammala zantawar tamu da waɗannan ɓata gari ne muka ji ta bakin mai magana da yawun 'yan sandan na jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya mana ƙarin bayani game da wannan babban nasara da suka samu.
Biyo bayan umarnin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, IGP Usman Alkali Baba, waɗannan matasa da kuke gani ga su guda 83 an kama su ne a lunguna daban-daban da saƙo wato na faɗin jihar Kano, wanda mafi yawancinsu sun fito da kaya ga sunan makamai, wanda suka fito da yunkurin yi wa mutane fashi, musamman fashi na waya, jakankunan mata da sauran kayayyaki. Wasu kuma wato an kama su wato da yunkurin sayar da miyagun ƙwayoyi ga waɗannan matasa. To yanzu dai ga su, wanda yanzu haka zan ce bincike akan su yayi nisa, kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Alhamdulillahi, wannan ba ƙaramar nasara ba dai yadda ake kuka da irin waɗannan ɓata gari, musamman waɗannan wato da suke fitowa da makamai. In kaga irin makaman ga sunan kala-kala, wanda suna fitowa da yunkurin ganin cewa sun ji wa mutane rauni ko sun yi kisa ko kuma wato sun yi ƙwace. Wasu kuma a cikinsu ga sunan kayan maye ne wanda ake siyarwa matasa suke bugawa, wanda alhamdulillahi mun samo kayayyaki, wayoyin mutane, ga jakanan ta mata, sannan ko ga kwamfutoci da sauran kayayyaki, wasu wato an bawa masu su, kuma ana ci gaba da bincike. To ga su dai waɗannan ba ƙaramin nasara ba ne kama su, wanda kuma kamar yadda na faɗa, yanzu haka dai da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu da waɗannan laifuka da suka aikata, manya-manyan laifuka ga su nan. Muna godiya ga al'ummar jihar Kano wato na haɗin kai da kuke ba mu a kowane lokaci. Insha Allahu za mu ci gaba da aiki ba dare ba rana. Duk wanda ya fito ya ce al'ummar jihar Kano ba za su zauna lafiya ba, zai fito ya kawo wani matsala, to insha Allahu ba za mu bar su ba, kuma za mu yi abin da ya kamata. Mun gode da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci.
To ai dama masu iya magana kan ce kwana dubu na ɓarawo, sannan kuma kwana ɗaya tallin tal na mai kaya ne. Da fatan dai matasan da ke aikata irin waɗannan mummunan aiki su ji tsoron Allah su daina, waɗanda ke ƙoƙarin shiga su kuma su hankalta su zamanto nagari domin al'umma su alfahari da su. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.